Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a, a 5 ga wata na ainihin wato shidda na musulunci, ainihin Jumada Akhir, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 5 ga wata na 11, Disambar, abin nan na 12, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda muka saba muna tunatar da ku muhimmanci da matsayin ranar Juma'a, wadda a cikinta akwai wani lokaci wanda ba wani musulmi namiji ko mace da zai yi daidai da wannan lokaci. Matsayinsa musulmi yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira, face Allah maɗaukakin sarki ya amsa masa, ya biya mar buƙatansa. To saboda wannan muke amfani da wannan dama domin mu riƙa tunatar da ‘yan uwanmu musulmi maza da mata, ‘yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, waɗanda wutar kishi take zungura zuciyoyinsu game da ci gaban ƙasar Nijar da zaman lafiyar ƙasar Nijar da kwanciyar hankali na ainihin wato ƙasar Nijar. Kar ku manta ku dage ku ci gaba da yin addu'a da fata alkhairi ga ƙasarmu ta Nijar da shugabanninmu masu albarka. Tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, Allah ya ja zamaninsa, Allah ya tsare muna shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare muna shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar, da muƙarrabansa tun daga Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, da ministrorinmu na Nijar gaba ɗaya, da gouverneur-gouverneur kinmu na jihohin Nijar gaba ɗaya, da conseiller consultatif kinmu de refondation na jihohin Nijar gaba ɗaya, da préfet-préfet ɗinmu na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD-AD ɗinmu na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakan gargajiya, uwayen al'umma, to Allah ka taimake su gaba ɗaya. Allah ka ƙarfafe su kuma Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah ka ƙara cusa musu tausayin talaka da taimakon talaka da yi ma talaka adalci a cikin matsayin da aka ba su gaba ɗaya. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, kada ku manta da yin addu'a, ku dage, kokowa ba ta ƙare ba, yanzu na fataki, domin turawan mulkin mallaka suna nan tsaitsayin daka, ba su zub da makamman faɗa ba. Mu kuma dama la haula lana wala quwwata illa billahi, ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara, mun dogara ne ga Allah. To Allah nan kuma yana cewa, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yashkurun. Allah ya ce idan bayuna suka tambaye ka game da ni, in ji Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inni qaribun, ka ce musu ni kusa niki, ujibu da'watad da'i, ina karɓar roƙon mai roƙo, don haka ku roƙi Allah. Allah ka ci gaba da ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Kuma kada ku manta da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fara da kansa a cikin Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama Su ne waɗanda suka yawaita yi mini salati. Da haka ku yawaita salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.